Tsohon shugaban FIFA Sepp Blatter ya ce sun amince sun tafka kuskure wajen baiwa Qatar gasar cin kofin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan ya kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tsohon shugaban FIFA Sepp Blatter ya ce sun tafka kuskure wajen baiwa ƙasar Qatar baƙuncin kofin duniya wanda ake sa ran za a yi shi a wannan shekarar. Mr. Blatter mai shekaru 86 shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA lokacin da aka baiwa Qatar damar karɓar baƙuncin gasar. BBC ta rawaito cewa Mr. Blatter ya ce sun amince sun tafka kuskure wajen baiwa Qatar gasar cin kofin duniya. Ƙasar Qatar tana shan suka daga ƙasashen yamma da duniya baki ɗaya kan batun auren jinsi da kuma batun kare haƙƙin ɗan adam da kuma zargin musgunawa ma'aikata baƙi. Idan ba ku manta ba, shi dai kansa wannan kofin duniya ana yin sa ne domin a bar mutane su sakata su wala. Ma'ana, za a kawo muku wani sabon abu wanda ya ci karo da addinin Musulunci da na ma Kirista. Ko kwa ba a san ma me wannan hukuma ta FIFA da kuma ƙwallon ƙafa suke nufi ba. Domin za ku ga cewa ko da a ce Kiristoci yadda da auren jinsi ba ko kuma maɗigo da sauransu. Amma duk inda aka ce ƙasarka ta karɓi bakunci, to kana ruwa, domin kuwa za a kawo muku abubuwa da dama wanda za su gurɓata ƙasarka. Shi kuma shugaban ƙasar Qatar, wato Tamim Sheikh Tamim Al-Thani, ya ce babu wanda zai zo ƙasarsa ya musu abin da ya saɓa al'adunsu da kuma addininsu, wanda ake ganin za a ebi 'yan kallo a kan wannan gasa ta Qatar da za a yi. Domin kuwa mutane sun shirya kamar irin ƙasashe irin su Brazil da Amurka da sauransu, da kuma ƙasashe wanda suke da 'yan fitsararru haka, sun shirya zuwa a sheƙe ƙasa, a sheƙe aya a ƙasar Qatar, wanda sai aka ga shi kuma shugaban Qatar ya fidda sanarwar cewa ba za su lamunci duk wani abu da zai saɓa musu addini da al'ada ba. Wanda sai aka ga yau kwatsam tsohon shugabar hukumar FIFA wato Sepp Blatter yana cewa shi dai ya yi da na sanin barwa ƙasar Qatar taka wannan muhimmiyar gasa. Tsohon shugaban ana zarginsa ne ma a lokacin da karɓar cin hanci domin ya bawa Qatar ɗin wannan dama, wanda kuma a karan har ake tunanin za a iya kama shi, ake ta zarginsa da wannan karɓar cin hanci na ba da hukumar FIFA. Domin ƙasar Qatar Allah ya mata arziki na man fetur da kuma arzikin gwal, domin tana cikin ƙasashen Larabawa masu ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙarfin man fetur, wanda su ma suna so su haɓaka ƙasarsu ne ta wannan ɓangare na cin kofin gasar duniya, domin ko idan aka zo za a iya samu wanda za su kafa, za su yi investing a ƙasar. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan tasha ta AA Boka, ku danna subscribe domin ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari da sauransu. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu.